Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Surajo kamar yadda kuka sani. Wannan bidiyo zai nuna muku yadda za ku yi conversion na ECOX naku ya dawo ECX balance ɗinka. Ya zamana cewa za ka iya saida shi ko kuma za ka iya tura ma wani ya baka kuɗinka. Hanyar da za ka bi wajen yin shi wannan converting kafin mu je yanda za ka tura ma wani, hanyar da za ka bi ka tura ma wani ya siya ya baka kuɗi. Amma ya zamana cewa kar ka sake ka tura ma wani coins naka ba tare da ka san shi ba, saboda ana samun matsatsalu sosai. Yau za mu fara yin conversation kafin mu je gurin da za mu tura ma wani. Da farko inda za ka yi conversation naka, kamar yadda kuke gani, za ka shiga wallet naka kai tsaye. Ga wajen wallet nan. Yauwa, nan ne wajen wallet tamu. Za mu yi clicking akan wallet ɗinmu. Bayan mun yi clicking akan wallet ɗinmu, za mu yi scrolling down kaɗan. Idan muka yi scrolling down, za mu ƙara scrolling down. Yauwa, yauwa. Zai kawo ku nan gurin da aka rubuta convertible balance ɗin nan. Za ku ga wani guri nan dai kamar yadda kuke gani. To daga nan idan kuka kula, akwai inda aka rubuta green nan gurin, akwai kuma inda aka rubuta ECX ɗin nan. To shi wannan green ɗin da kuke gani shine mining ɗin da muke yi daily, wanda muke zuwa mu je muyi claiming, wannan kenan. Shi kuma wannan coins ɗin da suka sani ne wanda shi ne za su iya shiga kasuwa da shi, sannan shi ne zai iya kasancewa za a yi exchanging nashi, wannan kenan. Da farko yanda za mu yi conversation nashi shine ya kasance wannan shine a sama, shine a sama, ya kasance shine a sama. A ƙasa kuma ya kasance wannan ne a ƙasa kamar yadda kuke gani. To abin da za ka yi nan shine a nan za ka iya rubuta adadin coins ɗin da kake buƙata a ɗiba domin a yi maka converting ɗin shi a nan. Wannan kenan. Za ka iya kuma ka yi amfani da percent ga yana. In rabi kake so, to 50%. In kuma duka kake son ka yi converting ɗin shi, sai ya kai 100%. Sannan ya kasance kowa za ka tura ma dole sai ka yi converting ɗin shi. Sannan kuma converting ɗin shi rate nashi shine duk green guda ɗaya. Duk green, kun ga nan ina da green ƙwaya 3,000 ne nan gurin da 874. To duk kowane green a nan gurin, kowane green na nan gurin, bara in cire wa'innan abubuwan. Kowane green na nan gurin, to ga yanda ake converting ɗin shi shine duk green ɗaya za su baka shi ainihin token nasu a 0.0028 wanda za su baku kenan. To guda nawa ne za ku buga ya kai maku iya adadin da kuke buƙata? Tunda kun ga ba wani kuɗi yake ba sosai, ko ba haka ba? Sai ku yi haƙuri sai kun tara da yawa. Sannan a rinƙa yin posting akai akai. Sau uku ake yi a rana. To kada posting ya wuce ka, sai ka yi posting. Sannan na buɗe group na WhatsApp, amma kuma ana yin follow to follow ne a cikin shi. Wanda baya ciki, to da yake dai ma slot ɗin ya cika na group ɗin. Babu slot ɗin da za a samu wasu su shiga saboda mutanen suna da yawa ne a ciki. Wannan kenan. Yauwa, haka za ka yi kai converting. In ka taɓa ka zaɓi iya adadin amount ɗin da kake buƙata, to sai ka taɓa converting. Ga gurin da aka rubuta convert nan gurin. Nan gurin, sorry, bara in muku bayani in nuna muku gurin. Wannan shine convert inda za ka taɓa. Da ka taɓa convert, balance ɗinka wanda ya ragu za ka gan shi a nan gurin. Bari ku ga inda balance ɗinka zai kasance a nan gurin.
Wannan shine green ɗinka wanda ya ragu. Wannan kuma shine gaba ɗaya token ɗinka. Wannan kenan. Wannan kuma available wanda zan iya saida. Wannan kuma sun riga da sun ainifin kulle shi, ba yanzu ba zan iya amfani da shi. Wannan kenan. Sai mu leƙa gurin saidawa. Yanda za ka saida shi shine in ka dawo daga sama nan gurin da aka rubuta ECX token amount ɗin nan, shine dama wannan nau kenan. To in za ka saida shi shine ga inda aka rubuta sending nan gurin, yanda misali in za ka tura ma wani kenan, za ka yi amfani da nan gurin kenan in za ka tura ma wani. Wannan kenan. Za ka shiga, bara yi muku bayani. Yauwa. Yauwa, idan ka shiga gurin sending kamar yadda kuke gani, za mu jira sending ya buɗe. Bayan sending ya buɗe, wannan shine token ɗin da za mu saida. A nan gurin shine token wanda ainifin za mu saida. To akwai abin da ake ce ma receiving address. Receiving address, za ka iya sa email da ka buɗe mutum ya buɗe shi wannan ECOX ɗin zai iya amfani da shi. Sannan akwai ID, za ka iya amfani da ID naka kenan. Nan kuma za ka sa amount ɗin da kake buƙata ka saida. A cikin kun ga a cikin wannan amount ɗin na wannan 2.50, zan zaɓi amount ɗin da nake so. In duka zan saida, zan sa zan danna max ɗin nan shine. Sai kuma OTP da za su tura ma, za ka taɓa send OTP, za su tura ma shi a Gmail naka, sai ka je ka ɗauko. In ka ɗauko sai ka sa musu shi a nan gurin. Kana sa musu shi sai ka danna send, shi kenan, coins ɗinka zai fita ya je mai. Idan kuma kai kake buƙatar ainifin a tura maka, yanda za ka tura shi wannan ainifin address naka shine ga inda aka rubuta receive nan gurin. Kai receive za ka taɓa sai ka shiga. Bayan ka shiga receive, idan mutum yana kusa da kai zai yi scanning na QR code ne, shi kenan ya wuce gun. Idan kuma mutum baya kusa da kai, ga inda za ka yi copy na ainifin address nan gurin. Wannan shine copy inda za ka yi copy ɗin address. Wannan shine address ɗin da za ka yi copy, shi ake ce ma ID. Wannan kenan. Idan kuma email kake buƙatar ka tura mai, ga ainifin email nan gurin, sai ka shiga sai ka taɓa email, zai bayyana a nan gurin. Sai ka copy email ɗin sai ka je ka ainifin tura mai. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyo na, to ga alamar subscribe, ga liking, ga sharing, ka daure ka tura ma mutane domin su amfana. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.